Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da safiya, sannunmu da sake kasancewa tare da ku. Daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan. Za ku saurari labaran duniya domin sanin inda duniyar ta dosa. Daga can ƙasar Najeriya za ku ji cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin tura wasu bataliya ta soji ƙaramar hukumar Kaiyama ta jihar Kwara, inda 'yan ta'adda suka kashe mutum fiye da 160 a ƙauyen Wuro. Wata sanarwa da mai bawa shugaban shawara kan watsa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ta ce sabuwar rundunar sojin za ta yi aiki ne ƙarƙashin dakaru na musamman na Operation Savannah Shield domin daƙile aika-aikar 'yan ta'adda da kuma kare al'ummomin da ba su da kariya. Shugaba Tinubu ya yi Allah wadai da harin na ragwanci da dabbanci, kuma ya bayyana 'yan bindigar a matsayin marasa tausayi da suka zaɓi ƙaddamar da hari na ta'addanci kan wuraren da ke da sauƙin kai hari, in ji sanarwar. Shugaban ya bayyana ɓacin ransa game da yadda maharan suka kashe mazauna garin waɗanda suka yi watsi da ƙoƙarinsu na cusa musu aƙidarsu da muni, inda kuma suka zaɓi su bi addinin Musulunci da bashi da tsauri ko kuma tashin hankali. Sai kuma Majalisar Dattijan Najeriya, inda yanzu haka dai ta zartar da dokar zaɓe da aka yi wa garan bawul. An zartar da ƙudurin dokar ne bayan nazari da kuma amincewa da sassa 155 da ke ƙunshi a cikinta. Ɗaya daga cikin gyare-gyaren da aka yi wa dokar ta shekarar 2022 shine ya rage wa'adin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ke da shi da kuma fitar da sanarwar zaɓe daga 360 zuwa kwana 180. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Sanata Tahir Mungo ya gabatar da rage kwanakin da aka buƙatar da hukumar INEC ta fitar da sanarwar zaɓen. Mungo ya bayyana cewa rage wa'adin kwanakin ya zama dole domin hukumar INEC ta cika sharuɗan da ake buƙata wajen fitar da sanarwar, inda ta ce inda aka makara idan aka yi amfani da kwana 160 bisa la'akari da babban zaɓe mai zuwa. Majalisar dai ta fuskanci matsin lamba kan abin da wasu suka bayyana a matsayin jan ƙafa wurin amincewa da kudurin dokar zaɓe a Najeriya. Sai kuma ƙasar Kamaru, inda ministan ma'aikatar ayyuka ya kai ziyara a ranar Talata 3 ga watan Fabrairu ga yara biyu da suka tsira daga gobarar da ta tashi a daren 23 zuwa 24 ga watan Janairu na wannan shekarar a garin Tinyar da ke cikin sashen Faro Ideyo na yankin Adamawa a ƙasar ta Kamaru. Ministan ya ziyarci yaran ne a asibitin soja na Yawunde, inda suke karɓar kulawar lafiya bayan gobarar da ta sanadiyar mutuwar ƙaramar hukuma su. Da kuma a yayin da ziyarar, ministan Joseph Le ya bayyana cewa wannan jarumtaka da hazaƙar da yarinyar babbar ta yi da kuma wata tunaninta da ta taimaka wajen ceto 'yan uwanta ƙarami mai shekaru 2. Da kuma ministan ya yi wa yaran fatan samun sauƙi cikin gaggawa tare da sanar da tallafin gwamnati domin taimaka musu, ciki har da ci gaba da karatun jami'a na yarinyar babba da kuma tallafin kuɗi domin biyan kuɗaɗen jinyar da suke ci gaba da yi a asibiti. Daga ƙasar Ghana kuwa, gwamnatin Ghana ta dakatar da tsarin da ke baiwa 'yan asalin Afirka da suka rasa tushensu damar kasancewa 'yan ƙasar. Shirin da aka bullo da shi ya ƙara tabbatar da ƙasar a matsayin jagora ta fannin kare mutunci da ƙimar nahiyar Afirka a idanun duniya. Masu shigar da ƙara a ƙasar Libya sun ce sun ƙaddamar da bincike kan kisan da aka yi wa Saif al-Islam, ɗan tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. An kashe Saif al-Islam mai shekaru 53, wanda aka baya aka yi wa yaƙinin cewa zai gaji mahaifiyarsa, lokacin da wasu 'yan bindiga huɗu suka kutsa a cikin gidansa da ke birnin Zintan, a cewar wata sanarwa da ofishin ya fitar. Saif ya mutu ne sakamakon raunukan bindiga, in ji masu shigar da ƙara a Libya a ranar Laraba, inda suka ƙara da cewa ana can ana ƙoƙari domin ganin an gano waɗanda suka aikata wannan laifin. A wasu bayanai da aka fitar, 'yar uwar marigayin ta faɗa wa gidan talabijin na Libya cewa ya mutu ne a kusa da kan iyakar ƙasar da kuma Algeria. Lauyan Saif al-Islam ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa wasu mutum guda huɗu ne suka yi wa Saif al-Islam kisan gilla a gidansa da ke birnin Zintan, duk da cewa kuwa ba a san wanda ya ɗauki alhakin wannan kisan ba. Ofishin mai shigar da karan a Libya ya ce an aika ƙwararru kan binciken laifuka da kimiyya zuwa birnin Zintan da ke arewa maso yammacin ƙasar domin gudanar da bincike da kuma samun rahoto mai inganci. Hukumar Abinci ta Duniya WFP ta dakatar da ayyukanta a wasu sassan arewacin Sudan ta Kudu bayan da aka kai hari a kan ayarin motocin agajin da ke ɗauke da tan 1,500 na kayan taimakon jin ƙai. A jihar Upper Nile da take fuskantar tashin hankali a shekarar da ta gabata ne aka yi awon gaba da kayan abinci da kuma magunguna a makon da ya gabata.
A cewar hukumar. Wannan fashin dai ya afku ne cikin dare kuma ba tare da wani tallafin tsaro daga hukumomin yankin ba, duk da alkawarin tabbatar da tsaro da suka yi a ayarin motocin da ke ɗauke da kayayyakin da ba na abinci ba daga abokan hulɗa. Amma kuma tun makon da ya gabata ne Hukumar Abinci ta Duniya WFP da kuma ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières suka yi Allah wadai da takunkumin gwamnatin Sudan ta Kudu kan shigar da kayan agaji a jihar Jonglei. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi alkawarin bayar da tallafin dala miliyan 100 ga shirin bayar da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, a wani yanayi da Amurka ke matsa lamba domin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a kuma yankin da ya tagayyarar da ƙasar kuma al'ummar cikinta. Sudan dai ta zargi Daular Larabawa da ɗaukar nauyin mayaƙan RSF da ke yaƙi da dakarun ƙasar tun watan Afrilun 2023. Zargin dai da Dubai ta sha musantawa, duk da cewa ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan majalisar Amurka sun samu ƙwararan shaidu da ke tabbatar da hannun ƙasar ta Larabawa a cikin yaƙi. Da yake jawabi kan taron a Washington, ministar cikin gida ta Dubai Lana Nusseibeh ta ce ƙasarsu ba ta da wani buri da ya wuce ganin kawo ƙarshen yaƙin Sudan. Manzo na musamman na Amurka mai kula da Afirka Massad Boulos ya ce suna tsammanin za a tara dala biliyan 1.5 a taron, ciki har da ƙara dala miliyan 200 a Washington ta baiwa Sudan. Boulos ya ce Amurka na matsa kaimi domin cimma yarjejeniyar tsakanin ɓangarorin guda biyu gabanin watan azumin na Ramadana. Amurka na karɓar bakuncin taron wakilan ƙasashe guda 50 kan yadda za a raba ma'adanan ƙarƙashin ƙasa domin daƙile mamayar China. Ministocin ƙasashe 50 da ke suka hallara a Washington domin halartar taron irinsa na farko a tarihi, wanda Amurka ta ɗauki nauyin gudanarwa da nufin daƙile mamayar da Rasha ke yi kan ma'adanan ƙarƙashin ƙasa na duniya. Wakilan sun ƙunshi tawaga daga ƙasashe bakwai da suka haɗa da Canada, Faransa, Jamus, Italiya, Japan, Birtaniya da Amurka, sai kuma Tarayyar Turai da Australia da kuma New Zealand. China ce ke da riƙe da kashi 60 na waɗannan ma'adanai, lamarin da ya jefa ƙasashen yammaci cikin damuwa saboda rashin samun damar tafiyar da ma'adanan, inda a halin yanzu mafi yawan kayayyakin da ake samarwa da ma'adanan na China Turai ne ke shiga ƙasashen. Wani bincike da aka gudanar a shekarar ta 2024 ya yi kiyasin cewa duniya na da arzikin ƙarƙashin ƙasa da ya kai tan miliyan 110. Kamar yadda Amurka ta bijiro da wannan shiri, su ma wasu ƙasashe sun fara adana ma'adanai masu muhimmanci domin kare kansu daga barazanar rashin mallakarsu a nan gaba. A daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu da kuka saurara daga baki na ni Fatima Hassan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Haka zalika za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu na bkmhausa.com ko kuma bkm.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.